الذي
لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
نعم. وقس بن ساعدة.
Daga irin waɗannan mutanen da waɗanda aka ciro albishara da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga gare su, akwai wani gwani na gwanaye, Balarabe na asali, wanda ake kira Ƙussu ɗan Sa'idata Al'iyadi, gwanin huɗuba. Wanda kamar da aka ambata, shugaba sallallahu alaihi sallama ya riske shi, ya kawo har zuwa zamanin ma'aikin Allah, farkon bi'isa ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amma ce ya ba da gaskiya da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin ma Allah aiko shi ɗin. Ma'aikin Allah ya gan shi a dandalin Larabawa inda suke baza kolin Arabiya, wata kasuwa da ake cewa su Okaz. Ma'aikin Allah an ce ya gan shi a wannan kasuwar Larabci har sau biyu. Da aka wasu daga malaman Musulunci suna ƙidaya shi a cikin jerin sahabbai na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka wasu ma suna ganin shi ne farkon sahabi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da irin hudubobin da ake ruwaitowa daga gare shi. Wata rana wani bawan Allah da ake faɗa ake ce masa Jarud ya ziyarci ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya shigo, wanda kusan shine khalifar Ƙussu ɗin. Ya shigo gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana mai ziyara. Bayan sun gaisa da ma'aikin Allah, yake rantsewa ma'aikin Allah cewa ya samu kamannin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a Injila. Ya ci karo da inda Sayyidina Isa ibn Maryam ya albishara da Sayyidina Rasulullahi, da aka yi kalmar shahada a nan take, imani da Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Ma'aikin Allah ya murna, ya farin ciki da haka. Shugaba yake gaya masa, yake ce, yake tambayarsa, yake cewa ko akwai a cikin mutanenku Abdul Qaisi, akwai wanda ya san Ƙussu ɗan Sa'idata? Sai ce, ya Rasulullah, ai ni ne nake bin gurbinsa. Wato shi ne khalifar sama, akan gurabensa yake tafi. Shi ne Sayyidina Rasulullah yake cewa ya taɓa sauraron sai ce kamar gani gashi a lokacin da yake wata huɗu ba tasa. Ce ma'aikin Allah ce, amma ni yanzu ba zan iya kawo wannan huɗu ba tasa ba. To Sayyidina Abubakar yana nan a daura da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ce, ya Rasulullahi, ni na kiyaye wannan huɗubar. Ma'aikin Allah ya masa izinin ya karanto wannan huɗuba ta Qussu al-Iyadi.
Wanda a ciki yake cewa ya ayyuhan nasu isma'u wa'u, ya ku waɗannan mutane ku saurara, ku saurara, ku kiyaye abin da zan faɗa. Wa idza wa'aytum fantafi'u, in kuka kiyaye abin da zan faɗa to ku amfana da shi. Innahu man asha mat wa man mata fat wa kullu ma huwa atin at. Ita dai rayuwa yanda Allah ya yi ta, wanda duk ya rayu sai ya mutu, kuma wanda ya mutu ya tafi kenan, babu sauran komowa ga iyali ko masoya ko dangi. Kuma duk abin da yake mai zuwa ne to komai nisan jifa ƙasa zai faɗo, kamar ya zo ya gama. Matarun wa nabat wa arzaqun wa aqwat wa aba'un wa ummahat wa ahya'un wa amwat wa jam'un wa ashtat wa ayatun ba'da ayat. Gaba ɗayan duniya dai wata rana ruwa ne a kwarara shi, in an kwarara ruwa tsirrai su tsira, da arzika wanda Allah ya sanya wa mutane a ciki, da abincinsu wanda Allah ya sanya a ciki. Kuma babban abin da mutane suka mallaka a wannan rayuwa ga iyaye ga kuma uwayensu, ga sauran bayi wanda suke rayu, ga kuma waɗanda suke a mace a kwance a kaburburansu, ga tattara waje guda a al'adar rayuwa, bayan lokaci kuma a rarraba. Ga alamomi masu nuna girman Allah, alama bayan alama. Inna fil khabari fi sama'i la khabaran wa inna fil ardi la ibaran. Ce tabbas akwai labari a sammai, akwai al'amura muhimmai waɗanda ɗan adam bai san da su ba na ƙasaita Allah a cikin sama. Kuma tabbas akwai izinace-izinace a bayan ƙasa.
Na'am.
Lailun daj wa sama'un dhatu abraj.
Na'am.
Wa ardun dhatu ritaj.
Na'am.
Wa biharun dhatu amwaj. Ga dare ma'abocin duhu, ga sama ma'abociyar me za mu kira abraj?
Burjai.
Hmm?
Burjai.
Yato in ka ce burjan ai me ka ce?
Me za a ce?
A'a, ba hanyoyi ba. Burji ana nufin hamshaƙin gine-gine. Zatu abraj, ma'abociyar hamshaƙen gine-gine.
Na'am.
Su ne buruj. Hamshaƙen gini wanda yake hamshaƙi shine burju. Da aka samu ba haka take falle ba, a gini ne, gine-gine ne wanda Allah ya gina su hamshaƙai, wanda watakila a yau in za mu ari yare irin na wayewar ɗan adam ta yau, watakila wannan abraj ɗin ana ishara ne zuwa ga abin da ake kira galaxy. Galaxy, galaxy. Su ne waɗannan abraj ɗin. Da larabci suna kiransu, ya suke kiran?
Kamar na ji kana cewa majarra.
Majarra.
Na'am.
Majarrat. Majarra suke kiransa. Ga ƙasa ma'abociyar ƙyale-ƙyale, sannan ga koguna ma'abota kumfaffaki. Mali aran nasa yadhhabuna fala yarji'un, aradu bil muqami fa aqamu am turiku hunaka fanamu. Yana cewa me yasa ne nake ganin mutane suna tafiya, duk wanda ya tafi kuma ya tafi kenan ba zai dawo ba. ‘Yan sun je daɗin wajen zuwan suke ji ne, da haka su yi zaman su ƙi dawowa, ko kuwa ƙyari za ake yi Su kwanta su yi ta shirga baccinsu. Uqsimu qasaman aqsama qussun qasaman hatiman la hanithan fihi wala athiman inna lillahi dinan huwa ahsanu min dinikum alladhi antum alayhi wa nabiyyan qad hana hinuhu wa azallakum awanuhu fatuba liman amana bihi fahadahu wa yailu liman khalafahu wa asahu. Anan ya fito da Yar.
yar.
Yana cewa ƙusu yana rantsuwa da Allah, rantsuwar da ba za a samu saɓani a cikinta ba, rantsuwa maƙiƙinciya wacce tilas abinda zan rantse a kan sannan sai ya faru. Ina mai wannan rantsuwa ba ina mai kari a cikinta ba, ba ina mai saƙo ba, ba da shaci faɗi zan yi rantsuwa akan abin da na yi rantsuwa na akan abin da zan faɗa ba. Akan me yayi wannan rantsuwa ce tabbas Allah yana da addini wanda shine musulunci, wanda yake mafi alkhairi daga wannan addini naku, yana gaya wa su Larabawan addinin bautar gumaka. Kuma Allah yana da wani annabi babba wanda zai aiko shi zuwa gare ku, wanda lokacin zuwansa yayi saura ƙiris ya bayyana. Lokacin bayyanarsa ya riga ya lulluɓe ku. Madalla ko albashir ga wanda ya ba da gaskiya da shi ya shirye shi, kuma taɓewa da tur ta tabbata ga wanda ya saba masa ya ƙi imani da shi. To har zuwa ƙarshen wannan khutba. A ga mahalli inna lillahi dinan huwa ahsanu min dinikum alladhi antum alayhi wa nabiyyan qad hana hinuhu. Kuma ba a iya wannan kurin yi albisharar da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan wani misali ne daga irin misalan albisharar tasa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Su ma kenan kamar a matsayin annaba suke a lokacin su? Su ma kamar annaba ne a matsayin Su kusu ɗin nan su.
Su suwa? Usu.
Su Sufiyan ibn Mujashin ne.
A'a, ba a matsayin annaba suke, a matsayin waliyai suke. Salihan bayin Allah ne. Tunda ba mu ji an ambaci annabta gare su ba. Iya abin da muka gani da gare su, abin da matsayin da za mu iya kyautata musu zato mu kai su gare shi ne matsayin wilaya. Salihan bayin Allah ne, waliyai, muwahhidai, muminai.
Masha Na'am.
Eh, ai Ubangiji baiwarsa ba ta da gefe, ba ta da iyaka. Kuma a wannan munasaba kaga su ahlul fatra ne, amma gashi sun imani da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To wani muhimmin abu da ya kamata mu fahimta, ita fatarar nan fa bata ƙare da bayyana sayyidina Rasulullahi ba.
To.
Har yau akwai ahlul fatara.
To fa.
Har yau.
To fa. To.
Haƙiƙan wato ta'arifin fatara ba shine rashin wato aiko manzo a wani zamani daga zamanai ba zuwa ga wata al'umma daga al'ummatai ba. Wannan ba shine haƙiƙar fatara ba. Haƙiƙar fatara rashin isar saƙon wani annabi mursali daga Allah ya zuwa ga bayi. Daga koda a zamanin annabin ne, duk waɗanda saƙon wannan saƙon da Allah aiko wannan annabi da shi bai isa gare su ba, suna nan a matsayinsu na ahlul fatara.
Na'am.
Da haka hatta a yau ahlul fatara suna nan miliyoyi, ɗaruruwan miliyoyi akwai ahlul fatara hatta a zamanin nan. Kuma ahlul fataran nan musamman mu a zamaninmu ko kuma ko da a zamanin daɗin ne, wani ta daƙiƙin dai.
Na'am.
Ba sharaɗi ne na mutum wannan uzuri na fatara ya sauka gare shi cewa kurin labarin bayanar manzo ya isa gare shi ba.
Ko labarin risalar shi wannan manzo ta isa gare shi ba, a yaya ta isa gare shi?
To.
Fatara ba za ta yanke ba sai a lokacin da saƙo na jakada da Allah ya aiko shi zuwa ga mutane ya isa zuwa ga mutanen a irin yadda Allah ya saukar da wannan saƙon, ba ya isar musu a baibai ba, ba saƙon ya je musu a burkice ba. Yanzu akwai da dama waɗanda suke a bayan ƙasar nan sun ji labarin musulunci, sun ji labarin Sayyidina Rasulullahi, sun san akwai Alƙur'ani, amma ahlul fatara ne har yau. Saboda me? Saboda propaganda ta tashoshin kafirci wacce take birkice saƙon na musulunci, take jafa'i ga Sayyidina Rasulullahi. An kai musu labarin manzon Allah ba a yanda manzon Allah ɗin yake ba, an kai musu labarin musulunci ba a yanda musuluncin yake ba, an kai musu labarin Alƙur'ani ba a yanda Allah ya saukar da Alƙur'anin ba. Waɗannan har zuwa yau ba kafirai ba ne, ahlul fatara ne.
Suna da uzuri.
Suna da uzuri wajen Allah. Haka yanzu a ranar gobe in Allah ya tashi alƙiyamun an zo hisabi, akwai kafiran wannan al'umma da dama waɗanda za su sha. Allah ba zai azabtar da su ba saboda saƙon bai isa gare su ba. Kuma waye babban ummul aba'is, waye babban mai laifi? Mu musulmi. Waye da alhakin iyar da wannan saƙon a bayan ma'aikin Allah? Mu da muka imani da saƙon. Amma muna yin abin da Allah ke nema da gare mu wajen iyar da saƙon na Allah, saƙon manzon Allah ɗin, muna iyar da shi ga al'ummar. Na tafi da nisa, na tafi Turai. Yanzu kanan nan, hatta a Kano akwai ahlul fatara, akwai ƙauyukan maguzawa waɗanda bayanin musuluncin ba a yi musu bayanin musuluncin a haƙiƙa yadda musuluncin yake ba. Labari kullum suke ji, labarin musuluncin suke ji. Ga su ga musulmin, amma ba za su je su iyar musu da saƙon musuluncin ba, ba za su kira su ba, ba za su bayyanar musu ba. Ire-iren waɗannan da ba a je an yanke hanzarinsu an yi musu bayanin musulunci da hujjoji masu gamsarwa na addinin musulunci ba, wannan suna da uzuri a wajen Allah. Da haka haƙiƙar abin da Allah yake nufi da wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba mujarradin bi'isar Allah yake nufi ba. Ubangiji yana nufin ya aiko manzo, kuma saƙon da ya aiko manzon da shi ya zama ya iyar da shi zuwa ga waɗanda aka ce iyar da shi a irin yadda aka ce iyar musu da shi. Tsarkakakkensa ba ya isa yana abin wato ƙazantarwa, abin muzantawa, abin birkitawa. To wannan da shi da bai isa ba ɗaya suke. Haka akwai aiki a gaban al'ummar musulmi, amma kuma maimakon wannan aikin da yake gabanmu, mun shata kanmu wani aiki na daban, sai faɗa da juna, sai ƙiyayya da juna, sai gaba da juna, sai akuyanci, sai dabbanci, sai karnukanci. Ba a yi sati ba nan aka turo min clip Jamhuriyar Nijar. Duk wannan hunin nasu da me shi ma ya sha hunin. Yadda ka zan haifaffen Agadas. Gashi ya sha wannan huna ma yana zancen Yesu Almasihu, kalmar Allah, ruhin Allah, sirrin Allah, ya zo ya iyar musu da saƙo. To, me kuke yi ku? Wa ya hana ku? Yana da addinin da imani da shi, ya je ya yaɗa shi, ku kuma kun ƙi yaɗa naku. Kun bar ya naku ya naku mabiyacinsu cikin jahilci.
Da waɗannan buzayen da ganin su asalin su musulmi ne aka mayar da su Kirista. Musulmin da kuwa zai iya karɓar ya sau musulunci ya karɓi kiristanci, to baƙin jahilcin da wannan musulmi yake ciki ya wuce misali. Jahilcin da musulmi zai murgina a ciki har ya iya karɓar kiristanci, to gara jaki da shi. To da haka ina amfani da wannan dama ina kira zuwa ga al'ummar musulmi, mu yi ƙoƙarin shagala da wannan amana da Allah ya ɗora a bisa wuyayenmu ta iyar da wannan saƙo na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma ina guje mana tsoron, ba ina ce muku sun tsira sun tsira ba, ahlul fatara ne, ahlul fatara ne. To idan sun tsira, mu kuma za mu tsira a wajen Allah da cewa ba mu iya musu da saƙon ba? Su sun sha, za su je lahira su ci bilis, Allah ba zai azabtar da su ba. To mu kuma da ba mu iyar musu da saƙon ba fa, haka mu ma bilis Allah zai ƙyale mu? Malami ana kiransa malami, yana da'awar shi malami, amma ba abin da ya ƙware sai kafirta musulmi, sai shirkanta musulmi, sai bid'antar da musulmi, sai ya gaba cikin musulmi, sai raba kan al'ummar musulmi. Yanzu wannan waɗanda duk suka zama ahlul fatara a zamaninsa, wannan zai sha a wajen Allah? Shi wanda suke cikin musuluncin ma ƙoƙari yake kullum ya fidda su daga musulunci, bare ma ya shigo da wani. To a gaskiya akwai aiki ba ƙarami ba gare mu. Komai na Allah akwai hikima a ciki. Daga asrarul qadari na wannan musiba gurin gunduma da Allah ya saukar a Gaza, daga irin duk da muninta da ɗacinta da makakinta da muninta, amma a ƙarƙashi daga alkhairan da Allah ya ƙunshi a ciki, daɗa faɗaɗa da'awar musulunci a duniya. An jima musulunci bai sami yaɗuwa ba a bayan ƙasa irin yaɗuwar da ke a yanzu a sanadiyar balahirar da Yahudawa suke gumbuɗa musulmi a Gaza.
Kuma subhanallah.
Mutanen duniya, sauran kafiran duniya, duk kowa yana da social media, sun shaƙe duk kafafen yaɗa labarai, tashoshi na satellite, Yahudawa sun mallake su, amma wannan fagen na social media ba wanda ya sai tare shi.
Subhanallah.
Na aka Jakara ta ɓarki.
Wai.
Abubuwan da ake a Gaza a idon kowa, a kunnen kowa a faɗin duniyan nan, daga mahudar rana zuwa mafaɗarta. To don haka za su ga irin wannan balahirar da irin zaluncin da ake bayan Allah nan, za su ga in wata al'umma ce za ta ma haukace ne baki ɗaya. Alhamdulillah.
Kuma da'ufu.
Subhanallah, hasbunallah, hasbunallah, hasbi Allah, hasbi Allah.
Allah Allah Allah.
Wannan kalmomin da suke faɗa, su sauran kafiran duniya suke bincika su ji me suke cewa, me suke in suka aka fassara musu suka ji suka da ayoyin Alƙur'ani.
Ɗarab tarko ya kama.
Daga mu da kasawa.
Subhanallah.
Yanzu adadin masu manya-manyan ƙwararrun tantiran da a da ibilici da fasikanci da fajirci a da suke jan ragama, suke jagoranci a duniya, manyan makiɗa, manyan 'yan rawa, manyan mawaƙa. Ina san Washington ɗin ne, saboda tasirantuwa da abin da ake musulmin Gaza, ya ɗauke marasa ya buɗe live. Yana magana, yana Allah wadai da gwamnatinsa, yana Allah wadai da Yahudawa da irin baƙin zaluncin da ake wa musulmin Falasɗinu. Kananzir ne ko fetur ya kwara a kansa, ya jiƙa jikinsa jagab da fetur. Bayan ya yi ƙyatta ashana, ya babbaka kansa.
Subhanallah.
Yana babbakewa yana "Falasɗinu, Allah ya ‘yanta Falasɗinu, Allah ya ‘yanta Falasɗinu, Allah ya ‘yanta Falasɗinu."
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yana wannan kalmomin ya cika.
La ilaha illallah.
Sauyin da duniya take samu yanzu ba na wasa ba ne.
La ilaha illallah.
Ita kanta siyasa Amerika a yau an samu sauyi ba ƙarami ba.
Hasbunallah.
Ga dukkan alamu wannan shugaban ba zai koma kan karaga ba, kuma in ya faɗi ba wani ya kada shi ba, dafa musulmin Gaza ita ce za ta kayar da shi.
Allah ka.
To yanzu kamar wannan bawan Allah, ni dai har addu'a sai da ne masa.
Allah ya bashi shiga.
An yi masa bayanin musulunci, an bayyana masa wannan Gaza ce ya tasiranta da ita, da inda ya san manzan Allah yaya kake gani?
Wai wai wai.
Wace irin tasirantuwa zai yi inda ya san Sayyidina Rasulullahi?
Lallai za ta misalta ba.
Da an karanta wannan bawan Allah ayon Alkur'ani ya ji me Allah yake cewa, wace irin tasirantuwa kuke ganin zai yi?
Da za ta misalta ba.
Allah ka shagaltar da mu al'ummar musulmi da abin da zai yarda da kai.
Amin.
Irin abin da kake nema da gare mu.
Amin.
Ba abin da za mu fusata ka ba, ba abin da zai nesa ta mu gabaran ka ba.
Amin ya rabbal.
Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu Na'am.
Amin.
Wa ma zukira an Sayfi ibn Ziyazan.
Haka na abin da aka ambata na daga labarin Saifu ɗan Ziya Zanu, shi ma cike kiman kas da bayanin albishara ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Shi kuma Saifu ɗan Ziya Zanu shine wani hamshakin garnaƙaƙin sarkin Himyar, sarkin Yaman, wanda tarihi bai manta da shi ba. Ya zo a lokacin ya zama daular Habasha tana da ƙarfi, ya samu ta yi ƙarfin da hatta mamaye Yaman ɗin. Da haka shi Saifu ɗan Ziya Zanu ya taso ya ƙudura tutar fafatawa da gwagwarmaya ƙoƙarin 'yanto ƙasar Yaman, ya fafata da sojojin daular Habasha, kuma Allah ya ba shi nasara. Ya ɗau zamani yana artabu da su, irin yadda yanzu Falasɗinawa suke wannan artabu da Yahudawa akan ƙoƙarin neman 'yancin kansu. Allah ba shi nasara ya 'yanto ƙasar Yaman, wanda haka ta faru bayan shekara 2 da haihuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam. A wannan shekara da wannan abu ya faru, to duk labari sai ya game ƙasar Larabawa baki ɗaya. Duk inda Balarabe yake wannan labari ya kai gare shi, ya cika da murna. Duk inda Balarabe yake ya dinga farin ciki yana murna kamar an sa shi aljanna. An samu wani gwarzon Balarabe da ya ji ya yi gwagwarmaya ƙasarsu, wacce ita ce asalin tushen ƙasar Larabawa, ƙasar Yaman, an ‘yanto ta daga hannun Habashawa, yau ta komo hannun Larabawa. Balarabe ɗan uwansu sarkin Himyar shine yake mallakarta. To a irin wannan murnar su Larabawan Makka suka yi gangami, suka haɗa wata tawaga wanda a ƙarƙashin jagorancin Banu Hashimi suka tafi takanas ta Kano har zuwa wajen shi Saifu ɗan Ziya Zanin saboda taya shi murna. Suka je aka karɓe su hannu biyu, aka halartar da su a fadarsa a gabansa. A lokacin wannan tawaga tana ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Abdulmuttalibi, kakan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ya izini gare shi, ya buɗe baki ya dinga wasa shi, yana koɗa shi, yana godiya ga Allah bisa irin nasarar da Allah ya bashi ta ‘yanto Yaman. Kalmomin nan nasa kamar wahayi. Bayan ya gama da an yi abin da za a yi, fada ta tashi, an ce a je a kai su masauki, a yi musu garar baƙi. A asirce sai yasa a kira masa Abdulmuttalibi su gana da shi a keɓe. Da suka kaɗaita daga shi sai shi, sai yake masa waɗannan kalmomin waɗanda suna da kalmomin albishara waɗanda aka ciro daga Saifu ɗan Ziyazan ɗin, albishara Da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashe shi ya gane, ya ga abin da ya gani. Kuma wato ba mujarradin sarki ba ne, malami ne gangaran, masanin littattafan da Allah ya saukar magabata. Haka yana da labarin Sayyidina Rasulullahi. Ashe da Abdulmuttalib ya zo tsaya a gabansa, ya gane shi, ya shaida hasken ma'aikin Allah, ya gane wannan kakan Sayyidina Rasulullahi ne. Da aka yi kaɗaita da shi. A ciki daga abin da yake gaya masa, yana cewa da shi: inni mufdin ilayka bi sirrin law yakunu ghayruka lam abuh bihi, walakin wajadtuka ma'adinahu, falyakun indaka matwiyan hatta yadhana Allah fihi, fa inna Allah balighun amrahu.
Allah.
Inni ajidu fil kitabil maknuni was sirril makhzuni alladhi ikhtarnahu li anfusina duna ghayrina khabaran aziman wa khataran jasiman fihi sharaful hayati wa fadilatul wafati linnasi kaffatan wa lirahdika ammatan wa laka khassatan. Faqala Abdul Muttalib: فتلك أيها الملك، فما هو فداك أهل الوبر والمدر.
Wane mutum? Wane mutum?
زمرا بعد زمر. فقال له: إذا ولد بتهامة غلام به علامة بين كتفيه شامة كانت له الإمامة ولكم به الزعامة إلى يوم القيامة.
Allah. Allah.
Abdul Muttalibi ya sake zungurarsa, yake ce masa: abaitan la'ana lola haibatul mulki wa ijlaluhu sa'altu an mazdada bihi surura. To sai ya ci gaba, yake sake bashi amsa, yace: hada hinu zamanihi alladhi yuladu fihi aw qad wulida.
Aw qad wulida. Wane mutum?
Hada hinu zamanihi alladhi yuladu fihi aw qad wulida.
Allah ya taka.
Wasmuhu Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yamutu abuhu wa ummuhu wa yakfuluhu jadduhu wa ammuhu.
Ya
Qad waladnahu siraran wallahu ba'ithuhu jiharan wa ja'ilun lahu minna ansaran yu'izzu bihi awliya'ahu wa yudhillu bihi a'da'ahu wa yadribu bihim an-nasa an urdin wa yastabihu bihim kiramal ardi ya'budu ar-rahmana wa yadharu ash-shaytana wa yakhmudu an-nirana wa yaksiru al-awthana. Qawluhu faslun wa hukmuhu adlun ya'muru bil ma'rufi wa yaf'aluhu wa yanha 'anil munkari wa yubtiluhu. Abdul Muttalibi bai koshi ba, ya sake zungura dai.
Lallai zance ne mai daɗi.
Ayyuhal maliku, azza jaruka wa sa'uda ko sa'ida jadduka wa alaka abuka wa nama amruka wa tala umruka, hal lil maliki an yasurrani bi ifsahin faqad awdaha li ba'd idahin.
Ba zai da saura.
To ya ci gaba, ya sake hawa kan seti, ya ce to wal baiti dil hujubi wal alamati ala nuqubi innaka latajiduhu bila kadhib, innaka lajadduhu bila kadhibin.
Ya kwaye.
Innaka lajadduhu bila kadhibin. Fa kharra Abdul Muttalib sajidan. A takaicen takaicewa, ya kaɗaita ta Sayyidina Abdul Muttalibi, kakan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, yake cewa da shi: zan asirta maka wani asiri wanda in ban da kai babu wani a duniyan nan da zan gaya wa abin da zan gaya maka yanzu.
Da kai ɗin na gaya maka, to ka iya bakinka, kakka gaya wani. A ciki yake bayani, yake albashara, yake cewa akwai annabi babba da Allah zai aiko wanda lokacin bayyanarsa ya yi, dab ake da haihuwarsa, wataƙila ma an haife shi a yanzu zancen da nake da kai.
Na'am.
Sai na Abdulmuttalib ya sake zungurarsa yana neman ƙarin bayani, ya ci gaba da yi masa bayani, ya sake zungurarsa har zuwa da inda a ƙarshe ya fito ɓalo-ɓalo ya ce, to ina rantse maka da Allah, kai kakansa ne.
Allahu
Kakansa ne wannan annabin da nake magana a kansa, jikanka ne. Abdulmuttalib yana jin haka sai surman ya faɗa a ƙasa yana mai sujjada ga Allah tabaraka ta'ala. Ya kamo shi ya ɗago shi ya ce Allah ya faranta ƙirjinka, ya sanya idaniyarka, tashi. To daga sannan kuma sai na Abdulmuttalib kuma sai ya zama shi ya shiga bashi labari, ya ce to yanda ka faɗa, duk abin da ka faɗa ɗin nan haka yake. Kaji kaji kaji, ina da wani ɗanawa da nake so, duk a ‘'ya'yana ba wanda nake ƙauna irinsa, na zaɓo masa ‘'yar mutunci, ‘'yar kirki, ‘'yan mutanen kirki, mutanen da nake ƙauna, yarinyar kirki, na haɗa shi da ita. To wannan ɗan nawa Allah ya ba shi ɗa, ya haifo ɗa kuma na sa masa Muhammadu. Kuma yanda ka faɗa cewa iyayensa za su mutu, to hakan ne. Kafin ma a haife shi mahaifin ya rasu. Ya ci gaba shi kuma ya ta bashi labaran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya gama, sanda za su yi ban kwana, sai ɗan zai zano ya yi wasici ga Sayyidina Abdul Muttalib, ya ce to ni babban abin da nake maka wasici, ya ce kai matuƙar asarta lamarin wannan jika naka, ka kame bakin kai, ce kuma kai kaffa kaffa da shi daga Yahudawa. Ya ce ka kula, ka yi taka tsantsan daga Yahudawa, maƙiyansa ne, ce a duniya ba shi da maƙiya irin Yahudawa.
Sadaka.
Ce da haka ka kula, kar ka bari Yahudawa su raɓo shi. Gashi nan har yau wannan gaba ba su daina ta ba, sai abin da ya gaba. Kuma haka Allah ya ce mana, latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladina amanu al-yahuda. Ga su ɗan baradan duja, la'anannu, tsinannu, miyagun bayi a bayan ƙasa. Tunda Allah yake halittar bayi, Allah bai taɓa halittar miyagu irin Yahudawa ba.
Gaskiya, sharrun nasi.
Amma insha Allahu
ƙarshen su ya zo.
An kamo hanya insha Allah.
Allah ya sa.
Albarka shugaba sallallahu alaihi sallama, ni ina kyauta zaton a rayuwar mu Allah zai kawo ƙarshen wannan dujal ɗin wanda Yahudawa suke marawa, suke rufa baya.
Ya sa mu gani.
Insha Allahu da ranmu da lafiyar mu za mu ga 'yan to Falasɗinu.
Insha Allah.
Shekarar ta wuce na gaya muku haka, sannan ba a yi wannan waƙi'ar ta Gaza ba. To yanzu wannan abin da aka yi na Gaza, game karatun abin da ake kira strategy na duniya.
Karatun ta nutsu.
Ba karatun ta natsu kurum ba, akwai fanni fanni ne mai zaman kansa, fannin strategy na al'amuran duniya. Da kuma abin da suke kira geopolitics. Fannin geopolitics, ilimin siyasar ƙasashen duniya. Wanda duk ya karanci abin nan da ya faru a Gaza, to ya san wannan shine mabuɗin kawo ƙarshen Isra'ila. Wannan zalunci da Yahudawa yau suke Falasɗinawa a Gaza da Addafa Garbiya, duk mai hankali in ya tsaya ya karanci wannan ya san har abadan abada babu sauran zaman lafiya tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa. Duk wanda ya ga irin rashin imanin da Yahudawa suke wa Falasɗinawa a Gaza, Da Addifatul Garbiya, ya san har abada Falasɗina ba za su taɓa yafe wa Yahuda wannan abu ba.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya karanci abin da ya faru a ranar 7 ga Oktoba 2023, to ya san Falasɗina sun fi ƙarfin Yahudawa.
Sun fi ƙarfinsu.
Sun fi ƙarfinsu. Ai abu guda ya rage wa Falasɗinawa su yi wa Isra'ila kwaf ɗaya, imma su samu fasahar jiragen sama da ruwan wuta mai ƙarfi wanda zai kai ko da rabin ƙarfin wutar sojojin yaƙi na Amerika wanda aka tilawa Isra'ila, wanda suke musu ruwan bama-bamai suke dandake su. Daga ran da Falasɗinawa za a sakar musu bam, su mayar da martani da bam ko da mai rabin bam ɗin da aka saka musu, daga ran na Isra'ila ta tashi daga aiki.
Rabin wannan. Allah ya nuna mana. Allah ya ba su.
Ko kuma daga ran da Allah ba wa Falasɗina fasaha ta harbo sara jiragen yaƙi na Isra'ila da suke kai musu farmaki, ya zama sun kawo ƙarshen jiragen saman Isra'ila da suke kai musu farmaki, duk jirgin da ya taso zai ya zama za su iya harbo shi.
Na'am. Na'am.
Daga ran da Isra'ila ta tashi daga aiki.
Allah ya kawo mana ƙarshe.
Da haka yanzu ƙalubale guda biyu nan su suka rage wa Falasɗina, wanda kowane ɗaya daga ciki in suka shawo kansa an gama da Isra'ila.
Allah ya ba su. Karfafe su.
Insha Allah kuma waɗanda suka yi kwance-kwance suka yi ƙasa, duk irin zazzafan horo da ake bai sojojin Isra'ila, duk irin na'urori na fasaha na ƙarshe da sojojin kafirci na duniya suke dangazawa Isra'ila, amma suka gallabi duk wannan horon da aka ba su, suka gallabi duk irin wannan tsatsabe-tsatsaben fasahar technology na ƙarshe da ake tilawa Isra'ila, suka gallabe su. Wannan bango da suka yi fa, wanda a ranar 7 ga Oktoba Falasɗinawa suka samu keta shi fa, tsuntsu an yi shi da fasaha da ko tsuntsu ne zai gilma Sai sun gan shi, kuma suna da na'urar da in suna so su harbo tsuntsun nan za su harbo shi.
Sai an gan shi. Hai.
Amma a ran nan ba Falasɗini sama da 1000 ya zo ya ɓalla wannan katanga ya haura, suna kwance suna bacci, duk na'urorin ba su yi aiki ba a ranar.
La ilaha illallah.
Makaman Allah ya ba fasahar da sun riga sun dabaibaice makaman, sun ƙi amfani.
Ba su sarrafu ba.
Ba su sarrafu ba a ranar. Suna kan gadaddajin suna munshari kurin sojojin Falasɗina suka je kansu da bindigogi.
Da kyau. So mun taɓi.
Wanda ya gallabi wannan fasahar, insha Allah ba da jimawa ba, insha Allah ba za a shekara 10 ba nan gaba sai sun gallabi ita ma fasahar jiragen saman tasu.
Insha Allah. Inna jundana lahuwal ghalib.
Amin. Haka muna roƙa musu Allah.
Amin.
Allah ka saka musu.
Amin.
Allah ka rama musu. Allah ka ɗaukar musu fansa, ka ɗaukar mana.
Amin.
Allah ka saka mana, Allah ka rama mana.
Amin.
Farma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi Amin.
Bangare na biyu kuma abin da nake faɗa ɗin, geopolitics ɗin, irin yanayin zubin siyasa ta duniya, ta ƙasashen duniya a yau. Duk ƙasashen nan a yanzu suna cikin masu goyon bayan Isra'ila suna cikin barazanar bore daga talakawansu. Haka abin yake a Amerika, haka abin yake a Ingila, haka abin yake a Faransa, haka yake a Germany, haka yake a ko'ina. Talakawa a yanzu a ko'ina a ƙasashen Turai, a Amerika, abin da suke gani suke ji na wannan zalunci da ake gumbudawa a Gaza, wannan ya buɗe musu ƙwaƙwalwa, ya waye musu, ya sanar da su suwaye Yahudawa, ya kuma nuna musu irin ta'asar da gwamnatocinsu suke yi na dafawa Yahudawa. Da haka yanzu dab ake da a kawo ga lokacin da duk wani ɗan siyasa da yake goyon bayan Isra'ila zai tsaya a matsayin neman takarar shugaban ƙasa a Amerika zai faɗi zaɓe. Wanda zai tsaya neman takarar prime minister a Ingila, an kusa dab ake da lokacin da in dai na goyon bayan Isra'ila ba zai ci zaɓe ba.
Kenan. Yaƙin.
Shi ma wannan ko Falasɗinawa samu fasaha da za ta gallabi wancan abubuwan da na gaya muku ba, daga inda siyasar duniyar, lagon siyasar duniyar Ya rikide ya zama duk gwamnatocin da za su zo a Turai da Amerika, talakawansu sun musu takunkumi da dabaibayin ba za su iya goyon bayan Isra'ila ba. To daga ran na Isra'ila ta ƙare.
Gaskiya ne. Allah ya ƙarar da ita.
Kuma adab ake da haka.
Allah ya yarda.
Insha Allah.
Allah ya yarda.
Amin, amin. Allah ya shiga tsakaninmu da sharrin su.
Amin.
Allah ya kawo mu ƙarshen su alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Amin ya rabbal Alamin.
Amin. Masu taimakon su a ko'ina suke, Allah ka taimake su. Masu kuma taimakon Yahudawa a ko'ina suke, Allah ka ritsa su.
Amin.
Allah ka kunyata su.
Amin. Na'am.
Amin.
Wa gairihim.
Da waninsu.
Wa ma arrafa bihi min amrihi Zaid ibn Amr ibn Nawfal.
Haka na irin abin da Zaidu dan Amr dan Naufalu ya sanar na daga lamarin Sayyidina Rasulullahi.
Nufailin.
Shi ma daga irin mutanen na da waɗanda sun gabaci bayyanar musulunci. Amma yana tafi akan gwadabe wanda ba abin da za ka kira shi da shi illa ka kira shi musulunci ko ka kira shi hanifiya, wato irin gwadaban Annabi Ibrahim.
Na'am. Wa Waraqatu ibn Nawfal.
Da irin abin da aka ciro daga Waraqatu ɗan Naufalu.
Na'am. Wa Askalanu al-Himyari.
Ciwa. Eh, haka abin ya nuna.
Wancan Nufailu.
To kaji Nufailu ne ba Nufalu ba.
Na yi kuskure.
Na'am.
Wa Waraqatu ibn Nawfal.
Da Waraqatu ɗan Naufalu. Abin da aka ruwaito shi ma na albishara da lamarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa da Sayyidina Rasulullahi, albishirinka, kai ne annabin da Isa ɗan Maryamu ya albishara da shi. Kai ne annabin da Sayyidina Musa ɗan Imrana ya albishara da shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Kuma Sayyidina Rasulullahi ya bayar da kyakkyawar shaida akan Warqatu ɗan Nawfalu. Akwai a hadisi ma'aikin Allah yana cewa kar ku faɗi mummunar kalma akan Warqatu ɗan Nawfalu, kar ku zage shi. Shi Allah ya nuna min shi a cikin aljanna, gashi an masa ado da kwarran kaya shar.
Wane mutum? Wane?
Yana yawo a cikin aljanna. Kamar da Hakim ya ruwaito a Mustadrak.
Na'am. Wa Askalanu al-Himyari.
Da kuma Askalanul Himyari.
Wa ulama'u Yahuda.
Eh, wanda shi kuma an ruwaito abin da ya faɗa shi Askalanu ta kan Sayyidina Abdurrahmani ibn Aufin, sahabin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine a shashin tafi-tafiyansa ya je ƙasar Yaman saboda sabgarsa ta kasuwanci, ya game da shi Askalanu. To Askalanu yana da labarin bayyana Sayyidina Rasulullahi zai bayyana. Daga duk yayin da wani Balarabe ya zo daga Makka, to Askalanu yana ta'azarbabin ya game da shi, ya ji yaya babu wani annabi da ya bayyana a Makka. To a ziyara ta farko da Abdurrahman dan Auf ya kai, Askalanu ya zo yana haba-haba da shi, sai yake tambayarsa ya labarin Makka, ko akwai wani da ya fito yana cewa shi annabin Allah ne? Ya ce a'a. Ce Maka tana nan lafiya, ce kuma ba wanda ya da'awar annabin Allah. Naka ya sallama da shi ya juya. Ziyara ta gaba sai bayan shekaru Abdurrahman ɗan Auf ya sake koma Yaman. An jima a lokacin shekaru sun cimma Askalanu kamar da shi ke faɗa, tsufa ya rafke shi, ya kwantar da shi ma ko shige da fice baya yi. Amma da ya zo ya nemi inda yake, aka kai shi, ya shiga inda yake, ya nemi ya masa bayanin kansa, waye shi, daga ina yake. Da ya ji yana jin ya gaya masa, ya ji cewa daga ƙwareshi ba ƙwareshi ne ya zo gabansa, tare da duk wannan raunin da shamajikan da ya same shi, sai ya tashi, sai ya zauna, ya gyatta zama. To kafin shi ya masa magana, shi Ibnu Aufin.
Sai ke cewa to zan maka albishir. Ya ce a wannan karan da ka taɓa tambaya ta ko akwai wanda yake da annabta ya bayyana a Maka, na ce ma a'a. Ya ce to a bayan rabuwanmu da kai shekarun da suka gabata, ya ce a yanzu akwai wani a cikinmu ya fito yana cewa shi annabi ne wanda Allah ya aiko shi zuwa gare mu, mai suna Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Askalanu ya rungume shi, ya dinga murna yana farin ciki, ya rubuta wasu baituka ya bashi, ya ce to ga saƙona nan na caffata da imani na, ga sunan a waƙe, ka je ka kai masa in ka shiga Makka. A ciki yana cewa ashhadu billahi dil ma'ali wa faliqil layli was sabahi innaka fi sirri min quraishi yamna al mufadda min ad-dibahi ursilta tad'u ila yaqinin turshidu lil haqqi wal falahi ashhadu billahi rabbi Musa annaka ursilta bil bitahi fa kun shafi'i ila maliki yad'ul baraya ila al falahi. Abdurrahman ibn Aufin yana komawa ya je ya nemi ya tunkari Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Makin Allah yana hango shi, makin Allah sai ya dinga murmushi, sai ya dinga murmushi. Kafin ya ce da ma'aikin Allah komai da ya zo gaban ma'aikin Allah, sai Sayyidina Rasulullahi ke cewa kai, ya ce wannan fuska ta taho da alkhairi, ce fuskan nan taka da alkhairi ta zo mun, ce kuma akwai wani saƙo da wani bawan Allah ya aiko ka da shi zuwa gare ni. Ya ce da haka ina saƙona da aka baka ka kawo min. Kafin ya faɗi cewa an aiko shin, bare ya miƙa saƙon, aka gaya masa cewa Allah ya sanar an san cewa an aiko shi, ga kuma da irin abin da aka aiko shi. Aka nemi ya iyar da amana, ya bayar da saƙon, ya miƙa wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amin, amin.
Wa ulama'u Yahuda.
Da malaman Yahudawa, amin.
Wa Shamulu alimuhum.
Irin abin da aka ruwaito daga waɗanda suke 'yan tsirarunsu mutanen kirki, waɗanda ba su binne ba, ba su ɓoye ba, an riƙo albishara da Sayyidina Rasulullahi daga bakinsu. Da kuma Shamulu, ɗaya daga cikin wato gangaren ɗin malamansu su Yahudawa.
Sahibu Tubba'in.
Wanda yake shine abokin ƙissar Sayyidina Tubba'u.
Min sifatihi wa khabarihi.
Wanda a cikin irin wannan labari na abin da ya faru tsakanin shi Sayyidina Tubba'u da shi Shamulu, a ƙarshe abin ya ƙarke ga bayyanar da sifofin Sayyidina Rasulullahi da kamannin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Shi kuma Tubba'u, wato na waffaka muku, na gaya muku sun yi saɓani, wasu ce sarki ne, wasu ce annabin Allah ne. Na gaya muku mai Amir Jeshi yake a kai.
Mursali.
To kuma a yau Allah ya haska a ƙirjina wani abu da zai haɗe duka zantukan ma guda biyu. Wato asalinsa sarki ne salihi, nagartaccen bawan Allah, kuma masani. Allah ya zaɓe shi ya mayar da shi annabin Allah, aka ba shi annabta, aka ba shi risala. Wato asalinsa sarki ne, yana sarkin Allah ya zaɓe shi, aka naɗa shi kuma annabi mursali. Naka idan wani ya ce maka sarki ne, to ya yi daidai ɗin.
Sarki ne.
Wanda kuma ya ce maka annabin ne, daidai ya faɗa.
To na.
Annabin ne kuma sarkin ne. A lokacin ina jin ba a yi masa annabta ba, a lokacin yana a matsayin sarkin nasa. To shine mutanen Madina, Ausu da Khazraju, a lokacin suna ta fama da sharrin Yahudawa. Yahudawa sun addabe su, sun gallabe su, wanda fa asalin zuwan su Yahudawan fa su ma tare Madinan, Madina ba garin iyayensu da kakanninsu ba ce, tsantsar gari ne na Larabawa. Amma iyayensu da kakanninsu ƙarƙashin jagorancin khalifar Annabi Harun ɗan uwan Annabi Musa suka zo suka tare a birnin Madina. Saboda me? Saboda irin bayanai da aka yi na Sayyidina Rasulullahi da irin yadda zai bayyana a ƙasar Larabawa, za a haife shi a Makka, zai hijira daga Makka, zai koma birnin Madina. Da aka zo, saboda ma begantuwa zuwa ga Sayyidina Rasulullahi din, suka ƙauracewa Falastinu, suka yi hijira, suka baro Sham, suka je suka tare a birnin Madina. Me ya kai Yahuda birnin Madina? Dakon bayyana Sayyidina Rasulullahi. Ai shine Allah yake kwankwasa sai yake cewa falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih. Kuma yake cewa ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san ka sare, sun san Sayyidina Rasulullahi. Irin sanin da suka yi wa 'ya'yan cikinsu haka suka san manzan Allah, irin yadda ka san ɗan cikinka. Ubangiji ya ce haka Yahuda suka san manzan Allah. Da haka ba Yahudan da zai bijire wa manzan Allah ya juya masa baya, tsabar taƙadaranci ne kurin ga Allah da hassada ga Sayyidina Rasulullahi, amma sun san manzan Allah. To a lokacin sun gallabi su Larabawa da suke zaune a Madina, Ausu da Khazraj, sun hana su sakat, sun ma mallake Madina. Suna ji suna gani su da garinsu sun zama baƙi, reshi ya juye da mujiya. To da haka suka je, shi Sayyidina Tubba'u Balarabe ne, suka je suka kai kuka gari, suka nemi ɗauki, ya kawo musu ɗauki ya cece su. Yahudawa sun zo sun mallake musu gari. Kaga wato ashe ba yau suka fara mallaki ƙasashen da ba nasu ba. Sai na Tubba'u ya ɗauko runduna ta mayaƙa, ya zo ya sansani a birnin Madina. Ina san ya yi sansani da sojojinsa daidai gurin da aka yi waƙar Badar, a nan ya yi sansani daga wajen birnin Madina. Da ya zo, Yahudawa suka ga wato abin da ya fi ƙarfinsu ya cin masu, ba za su iya tunkarar rundunar Sayyidina Tubba'u ba. To shi Shamulu shi ne ake cewa sahibu Tubba'in. Kar a ɗauka cewa ko almajirin Annabi Tubba'u ne ko wani abu makaman, wato sahibu Tubba'in, wato sahibu qissati Tubba'in. Shamulu a lokacin shine babban malamin Yahudawan da suke a Madina. Da suka ji Tubba'u ya zo ya sansani a wajen Madina, shine kuma ba su da yadda za su iya tunkararsa, to sai ya jagoranci manyan Yahudawan su je su ba shi baki su roƙe shi. To da suka je, abin da ya ɗaure wa Tubba'u, ya ɗaure ya kwance ɗamar Sayyidina Tubba'u da shi, wato ya ba shi labarin Sayyidina Rasulullah, ya ce to wannan gari yanzu, wannan runduna da ka je ka zo mana da ita, ce idan ka farwa wannan gari ba wanda zai ragu a garin nan, za ka ƙare mu daga na farko har na ƙarshe. Ce to kuma wannan gari gari ne wanda bai kamace ka ka keta shi da yaƙi ba. Kaji kaji kaji, gari ne na annabi babba, shugaban annabawan da manzannin, wanda Allah zai aiko shi, za a haife shi a Makka, zai hijira, zai baro Makka, zai zo zai tare a nan Madina. To yanzu in ka zo ka babbake garinsa, ka ƙare jama'arsa, me kenan kai? Aiko daga nan sai ɗamarar sai na Tubba'u sai ta kwanci. Da haka maimakon ya farwa Madina da yaƙi, sai ya musu sulhu, sai ya sasanta su, ya masa bayanin sifofin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ga irin sifofinsa da Allah ya saukar a Attaura, ga yanda Sayyidina Rasulullahi yake, ga yanda yake, ba mai fushi ba ne, ba mai kalmar alfasha ba ne, ba mai kaza ne ba, ba mai kaza ne ba. Irin waɗannan mahasinin na Sayyidina Rasulullahi ya jeranto Tubba'u su. Tubba'u ya ta burin ina ma Allah ya sa ya riski zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Amin, amin, amin. To wannan shine abin da alƙali yake ishara zuwa gare shi na daga abin da aka cira daga Shamuru sahibu Tubba'in. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bidhilli su'ali ya tabibi
وحاكمي.
أجرني من النيران يا خير راحمي وصلي على المختار من آل هاشم.
شفيع الورى يوما إذا أمرهم شقا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل.